Wai yanzu tsabar hassada da baƙin ciki irin na 'yan kamfani masu ƙarya sunna. Masallacin da Dauda Kahutu Rarara ya gina a mahaifarsa, katafaren masallacin juma'an da ya gina, ya ɗauka ya bayar sadakatu jariya don ci gaban addinin musulunci, don kuma bayin Allah masu himma waɗanda Allah ya hore mu arziki su yi koyi da shi a hanyoyi na alkhairi. To shi ma fa bai tsira ba. Waɗannan mutane masu kamfanin kafirta bayin Allah, kun san duk wani abu na alkhairi ko na ci gaba da ya zo, in dai ba ta hannunsu ya biyo ba, to sai sun san yadda suka yi suka lalata shi. Wai yanzu suna nan suna sukarsa da rubuce-rubuce da posting na maganganun banza, wai yayi aikin banza, ba shi da lada saboda ba da kuɗin halaka yayi ba, yayi da kuɗin waƙa. To ku da ba ku da kuɗin haramun ɗin kuke da kuɗin halak, kun yi kwatankwacin abin da yayi? Mutanen nan ba su da tsoron Allah. Ga manya-manyan malaman ku nan sun ta'allaka a jikin 'yan siyasa barayi masu cin haramun a bayyane. Su ne cin su, su ne shan su, su ne ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsu, suturarsu haramun ce, komai nasu haramun ne. A bayyane gashi nan ana zaluntar bayan Allah, kuɗin jinin al'umma suke ci. Yau da ku ya ɗauki masallacin ne ya dankawa ya ce gashi nan ku je ku shiga ku yi ta kafirta bayan Allah, to sai dai ku sanya masa albarka ku yi ta yabawa. Amma saboda tsabar bakin ciki da hasada ta motsa, ba ku ga masu ruwan kaya ƙasa ƙasa a wurin yan agajin ku na kafirta bayan Allah ba. Shi yasa yanzu kun ga an ɗauka an dankawa bayan Allah masu zikirin Allah, suna ambatan Allah, ayi sallah, ayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau hasada ku ta tashi. Wanda wannan bawan Allah kullum buƙata ake a karkato da hankalinsa ya dawo arewa, ya zama kamar muryar bayan Allah na arewa a wurin 'yan siyasa, wanda in yayi magana suna ji. Ya fara da gina irin waɗannan abubuwa na alkhairai da zai ji tausayin al'umma, yanzu kun zo kuna sanyaya masa gwiwa, ko kun yi kwatankwacin nasa. Jahilci sau da yawa shi yake saka mutane suna irin waɗannan maganganu. Idan mun yi duba da irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya al'ummarsa da suka gabata waɗanda ba musulmai ba, ya zauna da su lafiya cikin aminci. Mu ɗauki misali da irin Abu Sufyan kafin ya musulunta. Babban mutum ne wanda yana ji da mulki da isa da sarauta da kasaita, ga dukiya ga ɗimbin al'umma suna bin sa. Amma saboda amincinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har kyauta ya ɗauka ya bashi yarsa aure, ya kuma bashi kyautar sutura da duk wani nau'i na dukiya da zai iya ɗauka ya bashi. Waɗanda ba musulmai ba suna yi wa annabi hadiya ta dukiyarsu, ta abinci ne, ta sutura ne, in ma ba zai amfani da shi ba, ya ɗauka ya bayar wa al'umma, ya sadaukar musu kuma su amfana da shi, bai taɓa korewa ko ya hana ba. Yanzu misali waɗanda ba musulmi ba kenan, in sun ɗauki dukiya suka gina masallaci suka ce wa al'ummar musulmai gashi, ko suka ɗauki kuɗin suka bayar suka ce a yi hidima, shikenan ba za a karɓa ba? Ai wannan dukiya rahamaniyar Ubangiji ce, Allah ne ya ba su ita kuma Allah suka yi wa hidima. Ko su samu lada ko kar su samu lada, wannan yana wurin Ubangiji, aikin su daban kuma kuɗin da suka bayar daban. Wannan guminsa ne kuma wahalarsa ne yake ci. Ko da ma ba ta hanyar halak ya samu ba, in yau bai yi aikin alkhairin ba ya ce ya riƙe abinsa ya cinye, babu wanda ya sai jojin ɗinsa, ga makomar da zai je, ku saka shi wuta ko ku saka shi aljanna, babu wanda za ku iya ɗaya daga ciki. Amma kullum hasada da baƙin ciki ta mamaye muku zuciya, wai kuma duk da sunan addinin musulunci ake. Tsabar shari da kuke bibiyan al'umma, duk abin da bai biyo ta hannunku ba ku ba mai kyau ba ne, kun san yadda za ku yi ku lalata shi. Ga malaman ku nan ɗauka ake kuɗin kwangilar da kuɗin masallacin a ba su masu cinye.
Abun da aka yi a gidan shehi, an yi kitso da kwarkwata. Kitson da aka yi da kwarkwata, in ta tabbata wancan da yake rudu, wancan da yake hayaniya shine khalifa wanda aka zaba, to ko shakka babu an yi kitso da kwarkwata. Domin na farko mutum ne wanda ba shi da karatun da ya kamata a ce shi ne zai yi jagorancin wannan gida, ko shi ne zai yi jagorancin khalifa na wanda ya mutu. Na biyu, ba da fasahar zance, domin maganganun da ya yi lokacin da aka zo, lokacin da masu karɓar gaisuwa ko lokacin da masu gaisuwa suka zo gurinsu, maganganun da ya shi yake nuna cewa ba da fasahar magana. Sannan abu na gaba, ba da kwarjini wanda ya cancanci ya jagoranci wannan tafiya din. Sannan tambayar da nake da ita a karo na biyu, shin shi kalifan Tijjaniya ne ko kalifan malam ne? Idan kalifan Tijjaniya ne shi, to Sunusi Lamido Sunusi shi kalifan menene? Ai Sunusi Lamido Sunusi shine me? Shine kalifan Tijjaniya. Idan ya zama da cewa shi kuma wannan shi ma kalifan Tijjaniya ne, to kalifofin Tijjaniya sun zama guda biyu kenan. Akwai na gaske, akwai na boki. Kuma muna kyautata tsammanin sarkin Kano shine na gaske, wannan na boge ne, ba na gaske ba ne ba. Saboda haka saƙon da muke so mu tura wa shi wannan dan malam wanda a karance a babi na karatu ya ƙi halin malam shine, muna son mu tura maka tambayoyi kamar haka. Na farko, ina ne majalisin karatunka?
Yan uwa, wannan ɗan takaitaccen jan hankali ne da kuma gargaɗi.
Zuwa ga wawan yaron nan wanda ya cika duniya da wauta, Sani Oris. Muna jan hankalinka da ka gaggauta cire bakinka a cikin al'amarin abin da ya shafi kalifancin gidan Shehu Dahiru Bauchi, da abin da ya shafi kalifancin Tijjaniya, ko abin da ya shafi iyalan Shehu Dahiru Bauchi. Muna jan hankalinka, ina jan kunnanka, wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe. Mun fi ka rashin kunya, mun fi ka tsagiranci. Wallahi azim za mu tona maka asiri, duniya ta san kai waye da kai da asalinka. Kowa ya kalli Halifa Shehu Ibrahim, halifan Shehu Dahiru Bauchi, ya san cewa ya bi iyayensa kuma ya yi biyayya, ya yi hidima, ya cancanta da ya hau halifancin bisa wasiya da kuma biyayya ta kannansa. Ko da akwai wanda ya fi shi baiwar karatu ko ilimi a cikinsu, saboda Allah bai yi mutane iri ɗaya ba. Kai ka gaya mana, ka yi ma iyayenka biyayya? A yaya kuka rabu da naka iyayen? Me ya hana ka zauna a cikin mahaifarka ka yi biyayya wa iyayenka ku rabu lafiya? Ai ba zaman lafiya da abun arziki ya taso da kai daga cikin garin Kano ka koma inda kake yanzu ba. Garin iyayenka ne? A yaya ka rabu da iyayenka? Ka yi zaman lafiya da su? Idan halifofin Tijjaniya sun zama guda biyu, halifofin Izala guda nawa ne? Izalar Jos ba ta da shugaba, Izalar Kaduna ba ta da shugaba, Izalar Kano ba ta da shugaba, Izalar Bauchi ba ta da shugaba. Ba ku rarraba ba, duka kun kafa mata shugabanni. Allah da manzon Allah kuke bi ya saka ku kai wannan? Amma saboda tsabar tsinantaka da lalacewa da rashin hankali irin naka da wauta, gani kake a duniya kafi kowa bakin magana, kafi kowa iya faɗin sanin abin da zaka faɗa. Kowa bai iya ba sai dai kai. Me ya haɗa ka da abin da ya shafi gidan wani? Kana shugabancin gidan wani ne? Saboda haka abin da ya shafi Tijjaniya bai shafe ka ba. Kana Tijjaniya ne? Me ya haɗa ka da halifancin Tijjaniya? Baya da karatu, baya da basirar yin magana, baya da kwarjini. Kai ne kake da shi, kai ka iya. Ka gaya mana karatunka na minti 30 wanda za mu samu ka buɗe littafi ka karantar da al'umma. Duk ga abin da yake damun bayan Allah nan a cikin ƙasa na rashin fahimtar addini da mummunan saɓon Allah da ake kullum. Ga yanan kuna tara bayan Allah da sunan karantarwar Islamiyya, daga luwaɗi sai kwartanci kuke aikata. Wannan duk bai ishe ka jan hankali ba? Rarrabuwar kawunan al'ummar musulmai a cikin izalar ma kuna kafirtar da junanku, ballantana wajen ku. Duk wannan bai ishe ka yi magana akai ba? Ka iya jawo waɗanda ba musulmai ba ka saka su cikin addinin musulunci. Duka wannan ba chapter ce da za ka yi magana a kanta da za a magance matsala ba, sai abin da ya shafi Tijjaniya ya dame ka. Saboda haka ka kiyaye. Wannan gargaɗi ne muka yi maka da sharar fage. In ba ka son duniya ta gane kai waye, da kai da iyayenka za mu tona muku asiri, duniya ta gane kai ba ɗan arziki ba ne. Tun da dama baka gaji hakan ba, ba gidan tarbiyya ka taso ba, da duk mummunan abin da ka shuka sai duniya ta san shi. Ina son sako na ya je gare ka, a yi min sharing ɗinsa dan Allah. Ka cire bakinka akan abin da ya shafi halifancin Tijjaniya da ɗaukacin al'ummar Tijjaniya baki ɗaya da gidan shehi kansa. Babu abin da ya haɗa ka da su, ba kuma abin da ya shafe ka, baka shugabancin gidan wani. Kai ma ka iya zuwa ka shirya da kanka, ka riƙe kanka. Wannan ba 'yan siyasa ne da kake zuwa ka ci musu mutunci, su kira ka su lallabe ka, daga baya su baka wani abu ba.
Wancan yaron na ji shi ya lissafo sunan malamanmu ya ɓata su, kowanne ya kira shi da wato wani irin suna na muzantawa. Kai da kake da Alƙur'ani, kamar wani ɗan uwa da na ga yana masa raddi, ko kai da kake da awar Ƙur'ani, ko ba haka ba, amma ka karanta wala tanabazu bil alqabi, ba ruwanka da ita, duk ya muzanta su. To sai na ga wani abu, abin sai ban dariya. Wai akwai wani mai riga ɗaya daga cikin malamu, akwai mai riga ɗaya. To menene dan mutum ya zamto da riga ɗaya? Ita Allah ya hore masa. Menene shi kawai ganinsa burgewarsa, ko riga a yi mata ado daga sama har ƙasa, shi ne burgewa. Ana fahimta? Zuciyarka ta zamto ka wanke abin da Allah yake kallo, ka wanke abin da Allah yake kallo fes, ya fi ka wanke abin da mutane suke kallo.
Wato babbar matsalar mutanen nan son zuciya da rashin adalci. A lokacin da su suke siffanta bayan Allah da munanan sunaye, su kira mu da 'yan bid'a, su kira mu da mushrikai, su kira mu da zindiƙai, su kwatanta mu da mu da iyayenmu dattawa bayan Allah shehanai, su kira mu da duk irin nau'i na wani abu na rashin mutunci, sun manta da wannan ayar da ta hana Allah ya hana a muzanta mutum. A baya da abin ya dawo kansu, Sheikh Yahaya musu suka sunayen da ya sa musu waɗanda suka dace da su, duniya ta karɓu, abin ya yaɗu, shine fa abin yake musu ciwo. To ashe babu daɗi. Kaga yanzu ne suke gane abun bai da daɗi. Har ya fito yake iya bawa wani kariya cewar an kira wani da Dr. Kazami mai riga ɗaya. Ka duba irin duk abubuwan da ake siffantawa manzon Allah na kaskanci. Ban taɓa ganin wannan mutum a daidai wannan lokacin. Bai taɓa fitowa ya yi magana ko ya hana irin abin da ake ba. Amma in an taɓa nasu suna jin ciwo, sun san darajar nasu.
Duk shekarun da suka kwashe suna muzanta bayan Allah, suna shuka rashin mutunci. Yau sai an yi musu yau rana ɗaya suke cewa ba a yi daidai ba. Wai wanda yake da'awa Alƙur'ani bai yi aiki da abin da Ƙur'ani ya gaya masa ba. To ku da kuke da'awar kitabu wa sunna, Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun halatta muku muzanta bayan Allah ne? Sun samar muku da certificate da lasisi na cin mutuncin mutane, ku kuma in kun yi kar a yi ramuwa? Shi da kuke kiransa da zindiki, ku kira shi da mushriki, ku ce da shi dan kwangila, ku ce da shi dan tatsi ne, duka bai damu ba. Duka wannan mai kyau ne ku a wurin ku, sai shi idan yayi ne naku ya zama damuwa. Saboda haka muna son wannan sako namu ya kai ga Sheikh Yahaya Masussuka, sarkin Mangara. Ga wani tsoho ne ya tsallaka jallayi, yana buƙatar a mangare shi, a bincika daga cikin kamfanin sunayen nan a ɗauko wani sabo dal a leda a makala masa. Alhamdulillahi, yan uwa, wannan shine katafaren babban masallacin juma'an da mawaki Dauda Kahutu Rarara ya gina a mahaifarsa ta Kahutu, wanda duk ariyar babu babban masallaci kamar sa, wanda za a buɗe a yau 5 ga watan Disamba shekara ta 2025. Muna fatan Allah ya ƙara masa buɗi da arziki mai albarka da irin wannan hidima ta addinin musulunci. Lallai yayi abun a yaba masa, ya kai kuma mu yaɗa shi dan yayi abun alkhairi. Da mu irin abubuwan da muke nema kenan. Shi yasa dukkanin irin abin da mutum yake na kurakurai ba a shiga tsakaninsa da ubangijinsa. Tun daga shi a yau mawaki ne yake bawa addinin musulunci gudunmawa, wanda kowa zai huta a cikin inuwarsa a samu albarkacinsa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kai ziyara da mahaifiyarsa inda yake nunnuna mata abubuwa na alkhairi da aka asasa. Bayan wannan aiki kuma gashi ya shiga gina wasu tituna guda biyu a cikin unguwarsu wanda mutane za su amfana da shi. Wannan shine abubuwan da muke nema na alkhairi, wanda da yawan masu kuɗi ba sa iya taimakawa bayan Allah da irin abubuwa na buƙatun rayuwa ko na ɓangaren addini, wanda hakan yana ƙara wa mutane ƙaimi wajen aikata abubuwa na alkhairi. Yau a ce mawaƙi ne ya fito yake wannan hidima. Wannan shine kabarin Ibn Taymiyyah a cikin birnin Damascus, wanda gashi nan sun gine shi, sun katange shi, sun masa duk wani nau'in ado, kuma suna zuwa ziyararsa su yi addu'o'i, su roƙe shi buƙatunsu. Amma duk da haka masu ƙaryar sunna ba su daina sukar bayan Allah da cin mutunci a gare su ba, saboda sun ɗauke mu ba mu san abin da muke ba. Har suna maganganu na banza akan wafati da kuma kabarin Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka masu ƙaryar sunna, muna son ku fito ku gaya mana, wannan shi ma sunnan ne, ibada ce, ko kuma yaya? Wa'annan da muka gani a jejjere suna roƙon Ibnu Timaya, su ma sun je tsaron hana masu zuwa ziyararsa ne, ko kuma yaya abin yake? Babu inda ake irin wannan rainin hankalin in ba Najeriya ba, saboda an ɗauki mutane ba su san abin da suke ba, jahilai. Gashi can har kabarin Imamu Bukhari da Imamu Muslim duka ana zuwa wurin su ziyara, har raye-raye ake zuwa yi, a roƙe su, a je da buƙatu, a yi dukkanin abin da ake yi. Amma 'yan ɗariƙu, tun da an rena mana wayo, sai a zo ana gaggaya mana maganganu. An ce ka yara shehinka ya zama ka je roƙon shi, ka gaya masa buƙatunka, ka je bautar kabari. Amma gashi can suna bautar kabarin Buhari saboda neman yardar APC. Mu kuma muna ziyarar kabarin waliyan Allah don neman yardar Allah, mu yi addu'a, mu sada zumunci da soyayyar su saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da yi mana sharing update. Allah ya samu dace.
Me yasa ba ku yi wa Zubairu bai face raddi? Ya fi ƙarfin ku, kaza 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 kaza. Wannan shine abubuwan da tambayoyin da na fi amsa wannan lokaci. Abin da sa shi raddi ana shi ne a ɓangare biyu zuwa uku. Na farko shine raddi dama ba faɗa ba ne, ba yaƙi ba ne, magana ce wani ya faɗa yake zargin ku, kun yi kaza, kun yi kaza, sai ku zo ku yi raddi, ma'ana ku zo ku kare kanku. To shi kuma sannan watakila ana tunanin idan maganan ya je zuwa wajen wanda ya faɗa, idan ya ji, watakila zai fahimta, ya ga cewa to fahimtar da nake kan nan ba daidai ba ne, baran dawo. To shi wannan na farko ba shakka ba wahabi ne, amma a duk malamansu ba wani malaminsu wanda ya kai kudubi a cikinsu ma wanda suke ganin babu irin shi ya waraddi, ya ci mutuncinsa, ya zage sa. Shi yasa nake so yanzu saboda yan wasu samu nutsuwa, shi yasa nake so bari mu saurari waye wannan mutumin tukunna a ɓangaren su, a ɓangaren su.
To sai kuma mu biyo mu ji waɗanne irin amsoshi ya kamata mu ba wa Malam Aminu Daurawa. Gaskiya na farko dai, Malam Aminu Daurawa, mun yi mamakin waɗannan jawabai naka. Gaskiya ba mu yi tunanin zaka faɗi waɗannan maganganu ba ko kaɗan. Gara mu gaya ma gaskiya, wallahi fi sabilillah, saboda magana ce ta addini, wallahi ba za mu iya ɓoye ma ba, kuma ba za mu iya wani nau'i na munafurci cikin addini ba. Magana ce ta gaskiya. Gaskiya mun yi mamakin wannan maganganu naka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya kake, Profesa Mansur Isa. Wallahi ƙarya kake. To Mansur Yalwa, Mansur Isa Yalwa, wallahi ƙarya kai wa manzon Allah.
Na yi mata yin muƙabala kuma ya isa kunnanka, amma ka ce ai kai wannan kadiyar bata ma kai ka ɗau littafi ba. Ƙarya kake wallahi da kai Idris, ƙarya kake yi wallahi tallahi, ba abin da zaka iya karantawa din ne shi yasa baka ɗau littafin ba. Wallahi tallahi baka da abin da zaka iya karantawa, baka da abin da zaka iya karantawa, wallahi ƙarya kake yi. Wai ayoyin da muka karanta ma shine hayaniya, Malam Kabiru Gombe? Hadisan manzo Allah da muka karanta su ne hayaniya? Kana difa'i, to wannan ka ba wa duniya shaidar cewa ka tabbatar da rauninka, ka yadda da gazawarka. Malam Kabiru Gombe, ka yadda da gazawarka, tunda kai ka san ka fi shi Malam Balalau wayo, da kai ka fara gabatarwa, da kai ka fara karɓar sanarwar nan. Wani malami nan wai wane ne, wane ne Asadu, wane ne ake cewa Asadul Izala ko Asadul Sunna, wai dan mutane su karɓe shi ya samu karɓar mutane, ya biye wa wani ɗan duniya, ya biye wani ɗan duniya ana kiransa Alkasu Botoro, ya biye wani ɗan duniya suka karyata waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine shi ma wannan abin nan malamin karuwai ɗin nan, malamin karuwai na TikTok, wane ne, Alkali Zaria, malamin nan da yake bawa karuwai dariya a TikTok. Mun sani ba baka da alaka ba da Ahlus Sunna ba, ban dami. Magana gaskiya muke gaya maka, yan Ikhwan su ne abokanka, baka taɓa yin sunna ba, ni dai iyakacin abin da na sani. Ka gama dai haukanka lokacin kana matashin nan kafin ka samu wani ɓangare na duniya, ka gama haukanka na supporting ɗin su Usama da supporting ɗin Alka'ida, ka gama kuma baka samu ko sisi ba, yanzu ka samu ka shiga siyasa, shikenan kuma ka canza alƙibla. Amma me alakar ka da sunna? Yaushe ka taɓa yin Ahlus Sunna? Yaushe ka taɓa zama Ahlus Sunna fi sabilillahi? Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne ko mun ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Jafar ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunkuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi, za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma shi Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Yaran nan Anas, wallahi ƙarya kake, duk abin da kake faɗa ƙarya kake, da kai da wannan ɗayan yaki da suna Alkanawi, wallahi duk ƙarya kuke yi, duk ƙarya kuke yi. Da Allah, wace irin wiwi kake sha, Anas? Alkanawi dai mun san irin wacce yake sha, amma kai Anas, wace irin wiwi kake sha saboda Allah, kuma yaushe ka fara? Yanzu ka duba maganganu na rashin kunya da cin zarafi da wannan yaron, a me yake da suna ne, Kabiru Bashir Abdulhamid. Ka duba lafuzan da maganganu da wannan Kabiru Bashir Abdulhamid ya dinga yi. Kabiru Bashir Abdulhamid da Dr. Idris ya musu raddi akan abin da suka faɗa akan mu. Kabiru Bashir Abdulhamid babu irin rashin mutunci da rashin kunya da bai yi wa Dr. Idris ba, babu irin lafuzan da bai amfani da su ba. Amma kaji wani daga cikin yan usulubin nan ya fito ya ce wa Kabiru abin da kai babu usulubi, Dr. Idris ya haife ka. Mu ka'idar mu shine za a yi raddi, raddi na ilimi kawai za a yi, ba waɗannan lafuzan. Kun ji wanda ya faɗi wannan? Kun ji wanda ya yi wa Kabiru raddi akan wannan? Ina fata muna fahimta. To shine za ku gane ƙarya suke, yan iska ne. Wallahi tallahi ƙarya suke. Idan ba yan iska ba ne ku kira ni yau ɗin nan. Wannan mutumin na Kaduna da ake cewa Asadus Sunnah ko ake cewa menene, nace ya yi wa Imamu Shankiti ƙarya, da ke kuma bai da tsoron Allah, ya kiya ba da amsa akan magana ta. Na ce ƙarya yake, ya yi wa Imamu Shankiti ƙarya, Asadus Sunna ko Asadul wane ne, wai yana ƙarya, wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a, wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a, wai waɗannan tsinannu masu mai da addini son zuciya har suna buɗe wa mutane ƙofar zagin Allah, wai waɗannan wai Asad yake so wai ya daɗaɗawa, har yana wa Shankiti ƙarya. Gashi ina ɗaga Adwa'ul Bayan, ƙarya kake, maƙaryaci marar tsoron Allah, marar amana, marar tsoron Allah, marar amana. Wallahi dukkan ƙwalla ba wanda za mu bari, ba ɗan iskan da za mu bari ya rusa addini. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne duk duniya wallahi. Na rantse muku da girman Allah, duk duniya ƙarya kuke, ƙarya kuke wallahi tallahi. Maƙiya Allah marasa tsoron Allah, ƴan iska, ƴan kasuwa suna kasuwanci da addini, ƴan iska marasa tsoron Allah.
To wannan shine wanda wannan kaɗan ne daga cikin Waye shi Zubairu Bifaci? To saboda haka mutumin da a ɓangaren su bai ƙyale kowa ba, dan misali ya zo ɓangaren wanda yake ganin cewa makiyansu ne, ba aqidan su ɗaya ba, tafiyan su ba ɗaya ba, dan ya zagi sun wala mushi sun boci su, wannan wani abin damuwa ne wannan? Ai bai kai a ce za ta mutumin da yake kan irin wannan kadamin, to ana ganin ba dan an ƙyale shi wannan ba wani abu ba ne. Ba kuma shine haka yake gwada cewa ko ana tsoron sa ko babu, ba maganan tsoro, wallahi ba maganan tsoro. Wannan dai shi din ne. Duk wanda ake ganin cewa a wannan ɓangaren ana ganin cewa babu irinsu, ga irin abubuwan da ya musu. Wannan fa kawai wallahi akwai wani irin cin mutuncin da ya musu wanda in aka saka muku wallahi tallahi billahi la ga ai bai yaushe komai ma, bai yaushe komai ba. To saboda haka yan uwa, duk abin da kuka kai shiru din wani lokaci watakila shirun shine abin da ya fi alkhairi. Allah ya samu dace. Su kuma mutanen nasu da suke ta jin daɗi gashi ya ce yana cin mutunci kaza kaza, da za su koma matsalar su ba sa ajiye record, ba sa ajiye record, ba su san record ba, ba sa ajiye, ba su da kuma tarihi. Shi sa mu muke ajiyewa saboda me? Saboda gaba gaba. Mu wai an yabo yanzu ba wai daga an yi yanzu mu manta da shi ba kina, a muna ajiye shi saboda tarihi abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai matuƙar muhimmanci. So yanzu suke ta yaɗawa, ai ya ci mutuncin shehi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Da suna da irin waɗannan abubuwan ba za su iya magana ba, shiru za su yi. Amma masu hankali a cikin su kaga sun fito sun yi magana. Ai masu hankali ma daga cikin su sun fito sun kalubalance shi, sun kalubalance shi, sun nuna tafiyan da yake kai ba daidai ba ne kuma ba sa tare da shi. Masu hankalin kenan wanda suka san abin da yayi a baya, wanda suka san abin da yayi a baya sun fito sun kalubalance shi, su ba sa tafiyan shi. To mutumin da ke kan wannan tafiya ba wanda kuke ganin cewa su ne jigajigan naku, ya zage su, ya ci mutuncin su, ya aibata su. To shi kenan ya zo ya taba namu, shi kenan.
Idan ya mutu akan bid'a, wallahi ba zan yi masa addu'a ba. Kai, idan mahaifiyata yau za ta mutu akan bid'a, na rantsa da girman Allah ba zan yi mata addu'a ba. Babu ko rakiyar gawarta ba zan je ba. Zan je in ci gaba da sabgar kasuwanci na ne. Me ya haɗa ni da ita? Tana yar bid'a. Ka gane cewa addinin musulunci, aqida ta alwala wal bara wajibi ta sai an tabbatar da ita. Abu Ubaida na Amir bin Abdullahi bin Jarrah ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar, ko manzon Allah saboda wannan ya ce li kulli ummatin amin wa amiru hadhihi umma Abu Ubaida. Eh, an ce ka kashe mahaifinka, mahaifinka yana aikata bid'a, ka kira sa zuwa ga ya bari, bai bari ba, kuma ka tsaya kana nema masa gafara. Ka tsaya kana ne babu maganar ka in ka nema masa gafara, kana nema masa gafara, ka zama mai sabo, sai ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda dan bid'a ne. Mushriki ba a nema, dukkan wanda yake Allah yana ko ina ya zama kafiri.
Ga yawan shek na magana. Yau shek kasan mu ma muna da yan shek mu, su ma gashi sun san muna su yin shek ne. Sai dai yawan shek din mu shi a ƙoshi yake, wannan yana ma buƙatar abinci gaskiya. Kai jama'a, kuma ka duba wani ɗiban albarka, wai ya rasa su a wajensu ƙololuwar masifa, ƙololuwar bala'i, ƙololuwar a me yake da suna a zunubi shine bid'a. Ko sai yana kwatanta ko uwarsa ce ko la ila wanda ya ƙyale ta je kasuwan shi yana kwatanta uwarsa. Wannan wani irin masifa ne wannan. Yanzu ba ku cuci wannan yaro ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi masallaci jama'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a. Wannan ran anya. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Amma masifa ta kai masifa. Ko uwarsa ce ko babansa ne da su yake kwatantawa, ko babansa ne. Amma da ke shi ba ma wanda za a ce za a kafa hujja ce kaza kaza ba ne shi yasa. Amma da abin ne da mamaki gaskiya, da mamaki. Inda wani babba ne a cikin sai wannan maganan, to da sai a fito a ƙaryata shi da hujjoji ko da wasu abun nan ba, amma ba wannan ba. Tun da shi ai misali tun daga har yana ɗauko maganan Abu Ubaida. Shi Abu Ubaida fa baban sannan fa arne ne, baban sannan fa arne ne, arne ne, bai yadda da manzon Allah ba ne, bai yadda da Allah ba ne, bai yadda da manzon Allah ba ne, kuma ya zo ya yaƙi manzon Allah, ɗansa kuma ya je ya kashe shi. Shine kaga me hada Abu Ubaida kuma da bidiya kuma fi sabilillah. Wancan tantagaryan kafiri ne, bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, bai yadda.
Yaro da daga murya yana kaza kaza, abinci bai shi kuma wannan ka matsa yaron nan sai ka samu ragowar nono a bakin shi na yaye. In ka matsa shi da kyau sai ka samu ragowar nonon yaye a bakinsa, saboda yaro ne. Yanzu wannan yaro kamata ya ku la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma.